Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alal fatihil khatim. Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad nasirul haqqi bil haqq wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Na. To a baiti na gaba ya ce wa Khalid hususan in aratta safal hija salamata sadrin ma dawami aqi ko na ma ulumin saniyati. Wa Khalid hususan in aratta safal hija salamata sadrin ma ulumin saniyati. Wato ya ce kayi cuɗanya da, wato ya gabatar da a jawabin sharɗi kafin sharɗi. Wato in aratta safal hija, in kana so ka samu tsarkakar wato hankali, ma'ana tsarkaka hankali na zuciya, sai ce Khalid wato ka yi cuɗanya da sala'a, wato wanda ya kasance mai wato mai na in aratta, idan ka nufi safal hija, wato in aratta salamata sadirin, in kana son kuɓutar ƙirjinka, to ka yi cuɗanya da ma'abocin wato tsarkakakken ƙwaƙwalwa da tunani. Wa Khalid, ka yi cuɗanya da wato safal hija mai tsarkakakkiyar ƙwaƙwalwa, hususan musamman in aratta salamata sadirin, in kana son kuɓutar ƙirjinka daga wato duk abin ƙi, inda wato su sufaye wajen kulawarsu shine zuciya, ma ulumin saniyati, kuma ka amfana da ilimai maɗaukaka nasu. To shine abin da ya faɗa, shine ya ce ya zo cikin wato Ihya Ulumuddin, wa yustahabbu suhbatar ragibina, an so mutum ya aboci wato fil akhirati, ya aboci wanda suke masu kwaɗayin lahira ne, wanda mutum zai aboce su ya kasance wato masu kwaɗayin lahira ne. Qala alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa hiya sa'ati bi mujalasati man yastahi minhu, kuraya sa'o'i da zamantakewa da wanda ke jin kunyar wato ko yastaha minhu, ake jin kunyar su, ko kuma suke jin kunyar Ubangiji, ma'ana wayanda ba to ana jin kunyar su ko kuma su suna jin kunyar Ubangiji. Wato irin hadisan da yake kawo su a cikin Ihya Ulumuddin, wato hadisai ne na gyaran zuciya. To amma sau da yawa sai kaga su ne hadisan da masana hadisan suke yi musu suka, musamman na zamani. To kuma duka aje maganar hadisi ko ba hadisi ba ne, mutum dai ba zai iya tura wannan maganar ba, da kuma ita aka gyara a da, a yanzu ma wanda zai gyaru da ita zai gyaru. Wa qala Ahmad bin Hanbalin rahimahullah, Allah ya ji Ahmad bin Hanbali yana cewa ma auqa'ani fi baliyatin, ba abin da ya jefa ni cikin bala'i in ma na faɗa cikin bala'i a baya, illa suhbatu man la hatashimu, sai dai abotar wato wanda ban jin kunyarsa, wanda bana ganin wato darajarsa. Shine ma'ana mutumin da ya zamanto ba na kirki ba, ba mutum da za a ji kunyarsa ba, kuma ka zama abokinsa. To haƙiƙa ba makawa sai mutum ya faɗa cikin bala'i, kamar yanda in mutum ya aboci mutumin kirki to sai ya ga alheri, sai ya ga kirkin tare da shi. Wa qala Luqman libnihi, Luqman al-Hakim ya faɗa ga ɗansa ya ce jalis, wato jalisul ulama, ka zauna da malamai, wa zahimhum, kuma ka yi wato cuɗanya da su, birkubataika, da gwiwoyinka, ka haɗa gwiwoyinka da nasu. Ma'ana wannan kinaya ce zuwa ga zaman tare. Idan mutum ya ce wato za hamtu rukubata fulanin, ma'ana na gwama gwiwata da ta wani, wato ka yi zama tare da shi, musamman na neman ilimi ko neman albarka. To sai ne ya ce ka cuɗa wato gwiwoyinka da nasa. Fa innal quluba la tahaya bil hikmati kama tahayal ardu al maytatu biwabilil matari. Wato dan zuciya tana rayuwa wato da hikimomi, kamar yadda wato ainihin ƙasa take rayuwa da mamakon ruwa.
Wato ƙasa da take matacciya sai ta juya, ko da sahara ce ruwa ya yawaita a kanta, sai ta juya ta zamanto wato Jigawa, sai ta zamanto wato wuri mai albarka, sai ga ta ba da yabanya. To haka zuciya take. To kaga Luqmani ɗin abin da ya faɗa kenan. Me alhikimatu ɗin? Me alhikima? Wato abubuwa ne da ya kamata a ce mawazi ne don ɗalibai da almajirai na tasawuf su fahimci wasu istilahatu da yawa da ake faɗa. Me hikima? Ka gani? Annabi sallallahu alaihi wasallama na yawan faɗa mutumin da Allah ya bashi hikima, ya bashi alkhairin duniya da na lahira. Magana kan hikima tana da yawa. To malamai kuma sun fassara ta da ma'anoni da yawa, amma duk ma'ana tana komawa wuri ɗaya. Hikima ita ce wilaya kawai a taƙaice. Shi Luqmanul Hakim da aka yi ittifaqi cewa ba annabi ba ne, waliyi. To lokacin da ba a cewa waliyi, sai dai a ce alhakimu. Ka gani? Sai a ce alhakimu a wancan zamanin. Sai ake ce masa Luqmanul Hakim. Shi ma kuma yanda ake ba da kissarsa, an ce a mafarki ya ga Jibrilu ya ce Allah yana gaishe ka. Shi sahibin Annabi Dauda ne. Shi Luqmanu. Sai ya ce amma Allah ya ce in baka zaɓi, yi maka kyauta. Annabi kake so ka zama ko alhakimu? Ya ce kai, annabta ai sai su Dauda, sai manya. Yaushe za mu ba za mu iya ba, ga dai mun mu dinga ɗan sakewa muna watayawa. A ba mu hikima, ita ce walitta. Daga baya kuma ake cewa waliyi. To shine sai ya tashi a cikin waliyai, har Allah ya masa sura guda a Qur'ani. Allah fa ya maganan waliyai a Qur'ani sosai, kuma dan sanin cewa ba wani annabi bayan annabi sai waliyai. Dan haka Allah ya yi ta zancen su a Qur'ani wuri-wuri, ya yi a suratul Kahfi, tasu ce wannan ma, da kuma suratul Luqman da suratul Yasin. Akwai surori a Qur'ani har suratul Baqara, duk Allah ya yi maganar waliyai a ciki, kuma da wurare daban-daban. To shine, to shi ice zama wato ita walitta, in ka zauna da waliyi sai zuciyarka ta rayu, sai ka zama mumini. Shine abin da yake nufi. Munzuru ya zo cikin Awariful Ma'arif, wa innamal izu nan wa innamal uzlatu, wato kadaicewa, wal wahadatu, da kadaicewa, tuhumadu bin nisba ila arazilin nasi, ana yabanta ne in mutum yana cikin mutane kaskantattu, wa ahli sharri, da mutanen sharri. Wato mutane na gari ba wasu mutane ne na kirki ba. To ai mun magana kan halwa a baya da muka yi karatu, da kuma darajojinta da abubuwa, sai aka ce idan zamani ya lalace, hadisi ma annabi ya faɗa, ka koma kan shimfiɗarka ka zauna, halwa yake nufi. To saboda amma kuma in ka ga waliyai fa baje baje ka san su, ai ba kai ba halwa, sai ka taso ka faɗa a cikin su. Shine abin da ake nufi. Fa amma ahlul ilmi wasafa, amma ma'abota ilimi da tsarkin zuciya, wal wafa, da cika alƙawari, wal akhlaqil hamida, da kuma wato ɗabi'u wanda suke ababen yabo, fayyugtanamu nan muqaranatihim wal isti'nas bihim. To wai sai a ci riba da wato cuɗanyarsu da ɗeba kewa da su, sai a tafi wurinsu. Ai halwar saboda rashin su, zama tare da waliyi ai yafi halwa. Eh, yafi halwa ƙwarai da gaske. Fa innal isti'nasa bihim, domin ɗeba kewa da su, isti'nasin billahi ta'ala, ɗeba kewa ne da Allah Maɗaukakin sarki. Wanda ya ɗeba kewa da waliyai, ɗeba kewa yake da Allah. Ka gani? Masu cewa ana bautawa waliyai ba haka ba ne. Yaya za ka yi mu'amala da Allah ta ina? Ai ba zai yiwu ba. Ya za ka ɗeba kewa da Allah? Ba zai yiwu ba. Iyakarka da Allah ka bauta masa, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zikiri. Ya karɓa bai karɓa ba, baka sani ba. Amma in dai waliyi waliyin Allah ne, Allah ya yarda da shi, kai masa abu na daɗi ya ce Allah ya maka albarka, to ai Allah ne da kansa ya sa ma albarka. Amma sallar da kai ko tsayuwar daren da kai, sai dai a yi raja'i a sa rai, amma baka sani ba Allah ya ce Allah ya ma albarka ko bai faɗa ba, baka sani ba. Amma in wali ya ce Allah ya maka albarka saboda wani abu na daɗi da kai masa ba. Kuma ba wanda ya yi mu'amala da Allah sai annabi, babu shi. Sahabbai ma da annabi suka yi mu'amala, shine ma'auninsu, ta bayansa hijabinsa suke mu'amala da Allah.
In Annabi sallallahu alaihi wasallama na munna da su, sai su yi farin ciki, hankalinsu ya kwanta, sun san Allah na munna da su. Da zarar sun yi wa Annabi laifi, sun san wurin Allah ma ba kyau. To haka kuma abin yake ila yawmil qiyamati, Annabi ba zai tafi ba a ce ai Qur'ani da hadisi kawai ya bar mana, shine abin da za mu riƙe, ba zai yiwu ba. Ba ma za ka iya riƙe Qur'ani da hadisi ba, tunda su ma sahabbai ba su riƙe Qur'ani da hadisi daga sama aka jefo musu shi ba, suka ɗauka suka riƙe suka karanta, tunda sun iya karatun Larabci suka iya. Sai da wanda ya yi musu jagora bayan sun iya karatun Qur'anin kuma ya yi ta fama da su, ya yi ta fama da su har suka kai matsayin da suka kai. Akan kawai nuna bambancin launin fata, wata magana Annabi ya yi da sahabbansa. Kawai launin fata, a ce wa mutum baƙi, ko a ce mai ɗan baƙar mace, ko mai yankakken hanci. Annabi ya yi faɗa har fuskarsa ta yi ja. Kai waye kai da ba za ka samu wanda zai ma wannan ba kawai don ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisi? Waye kai, me kai kuma? Su ba su karanta ba, daga bakin Annabi suka ji Qur'ani. Amma in suka aikata wani abun, idan Annabi ya tashi, kai da kanka karanta kake a littafi, sai ka ji tsikar jikinka ta tashi. Kai ka san wani abu yake ƙoƙarin gyarawa a cikin zuciyarsu wanda karatu bai gyara shi, sai dai murabbi mai raino. Kuma shi sahabi da me aka ce masa sahabi har aka ce ba za a gano darajarsa ba, ba za a kamo shi ba? Kawai ya zauna da Annabi, ba dan ya iya karatu ba ne. Wanda bai san baki ba ma, yan surori ya riƙe a sahabbai. In ka karanta da hadisan duniya, ya fi ka daraja. Saboda me? Yana da murabbi, shine Annabi. Saboda haka duk karatunka kawai ka nemi wanda zai shiryar da kai. Kar ka shiga ɗaki ka ce wai kai ka shirya, ba zai yiwu ba. Har ma ka samu damar zagin kuma wanda shi wani ya riƙe hannunsa ya shiryar da shi bayan ya koyar da shi. Wannan shine hatsarin da ake ciki na addini a yanzu. Kuma irin waɗannan fa wai ma mabiya ne da su. Su fa ba su bi ba, ba su bi ba, amma su yanzu mabiya ne da su. To ina za su kai mabiya? Saboda haka ɗeba kewa ne da Allah. Kama anna mahabbatuhum mahabbatul lahi, kamar yadda soyayyarsu soyayyar Allah ce. Na'am. Wal jami'u ma'ahum, wato abin da ake haɗa tsakanin bayi da wato tsakanin wato bayi da su waɗannan mutanen Allah, rabidatul haqq, ita ce mahaɗan nan ta Allah subhanahu wata'ala, mahaɗa ta gaskiya. Abin da ya haɗa ka da su Allah ne, to da Allah kake mu'amala. Yawwa. Wa ma'a gairihim rabidatul dabi, wato waɗanda kuma yake mu'amala da wani bayin Allah sufaye, bayin Allah waliyai, to rabi'a ce, mahaɗa ce wadda wato ta rashin wato ɓullewa, ta rufewa ce, ta yumƙi ce, ba za a zarce ba. Unzurhu, ya zo cikin Jawahirul Ma'ani yana cewa waya dullu, ya'ani Sayyidina Abul Abbas Shehu Tijani radiyallahu anhu yana shiryawa, radiyallahu anhu annabi alallahi, wato yana shiryawa wato abusa bin Allah ta wace hanya? Sai ce bisu hubata halillahi, da abotan, in dai zaka bi Allah to ka aboci ahalillahi addalina alallahi, waɗanda suke shiryawa zuwa ga Allah, aljami'ina alaihi, waɗanda in ka zo za su tattaro ka tsaf, su tara ka ta ko'ina, su mai da kai zuwa ga Ubangiji, almusilina ilaihi, kuma su sadar da kai zuwa ga Ubangiji. Wa yazkuru qawluhu ta'ala, wato Shehu radiyallahu anhu yana ambatan faɗin Allah madaukakin sarki da yake ta wasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, wato kayi haƙuri, ka haƙurƙutar da zama da waɗanda suke, wato ka haƙurƙutar da kanka zama da waɗanda suke ambaton Ubangiji safiya da yammaci. Su ne wannan ahli siffatun wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito daga gidansa su yake fara gani, sai ya ƙetare su ma zai je wurin wasu baƙi. Saboda haka sau da yawa an zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna zaune ne suna zikiri. Sai in mutane sun zo su musulunta ko sun zo su san wani abu na addini da ba sani ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya wuce, Sai ya wuce ta cikin ahlin siffa, sai ya je wurin mutane. Ya ce ba dan Allah subhanahu wata'ala ya sa akwai waɗannan mutane da suke jira na zo in nuna musu abin da ku sani ba, da na zauna a cikin an yi tare da ni. To hadisai akan wannan masu zikirin da wanda zai tsaya ya ce kun tabbatar kuna nufin Allah da wannan ambato da kuke yi da zikiri da kuke, su ce shine zikiri, zikiri suke zama suna yi. Su ce ai zatin Allah kawai muke nufi ya Rasulullah. To shine sai Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bisharori. Shine malamai suke cewa an fifita darajar ba da ilimi akan wato masu zama ibada a fatawar malamai. To amma maganar doguwa ce. Zikiri da suke wannan na gyaran zuciya ne, ai su ma wa'annan ahlus sifatin za su iya baiwa wa'annan mutanen ilimi ko da annabi bai fito ba. Tunda daga wurinsu aka riƙe ilima. To amma annabi sallallahu alaihi wasallama shi a wannan lokacin ai ba zikirin ne nasa ba, shi ai rayuwarsa zikiri ce. Shi ba buƙatar sa ya zauna ya zikiri ba, da waɗannan masu zikirin za su watsar da zikirin to da su zai bi sai ya nemo su. Amma wannan aikin ya kammala shi, kuma shine umda, kuma a cikinsa ya san addini zai tafi ila yawmil qiyamati. Wa'ancan su taimako suke nema, kuma amana a wuyansa take. Ba su san musulunci ba, sun musulunta yanzu yanzu na wasu ma ba su musulunta ba, sun zo su ji meye musulunci su karɓa. Ai kaga annabi ba zai zauna cikin masu ibada ko masu zikiri ya rabu da wa'ancan ba, tunda amanar tasa ce kuma aikinsa ne ya isar. Su kuma wa'annan ya zauna me zai musu? Su ai sun zama wato ɗan gida ne, nasa ne, ba a da buƙatar wani abu, annabi zai zauna a cikinsu. Shine to Shehu Tijjani yake faɗa haka, sai yake cewa wa hadisu almar'u ala dini khalilihi, da hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum yana kan ɗabi'ar abokinsa. Wa yaqulu aslu kulli khairin alhuldatu wal luqmatu, wato asalin duk wani alkhairi cuɗanya da waƙa cuɗanya, wal luqmatu da wato kuma abinci. Sai ya ce kul ma shi'ita fa misluhu ta'amal, duk abin da ka so ka je ka ci. Ka je ka ci kamaya maya, abin da ka ci shi za ka yi. Ta Bahaushe da ya ce wai garin banza a faro farin banza ke tafiya, da hadisi ne, ba karin magana ba. Duk wanda ya ci haramun ba zai iya bin Allah ba, kuma dole sai ya yi fasikanci tilas, saboda haramun ya ci. Sai ya ce, sannan sai ya ce wa Khalid man shi'ita fa misluhu tafa'alu, ka je ka cuɗanya da wanda kake so, irinsa zaka aikata aikinsa, irinsa zaka aikata. Kamar yadda za mu gani nan gaban mun zo tarjama ta wasu bayin Allah. Kuma gashi nan mun gani Maulanmu Shehul Islam, daga cuɗanya almajiransa can da yawa kudubai, kuma kawai ba su wuce, ba za a sa su a lissafin komai ba ma na ijtihadi, sun fi kowa ilimi. Waɗanda suke da ilimi a cikinsu irin su Shehu Hassan Dim, irin su Shehu Barhama Job, kai ba za ka ce ma daga yaushe suka yi karatun ba, a ina suka yi, misali ke. Waɗanda suka hasken wulaya ya nuna su da yawa daga cikin sahabbansa, su kuma in ka cire irin su Sayyidi Ali Sisa da waɗanda suke sa'o'in shehun, duk matasa matasa irin su Imam Hassan Cisse da makamantansu, sai ka ce to me suka yi? Wani ma gayu kawai ya dinga yi, amma kawai saboda yana tare da mai abun kuma aka makala masa, sai ka ji an ce wani ai ƙudubi ne. Ƙudubi fa, wanda mutum sai ya shekara 80 ya kusa mutuwa, ƙudubaniya ce ma ta kashe shi. In ya samu ƙudubaniya sai ya mutu, sai ga ɗan gayu a gaban shehi ya taje kai yana gwalli, kuma a ce wai ƙudubi ne. Kawai makhalada kawai. Ya fi mai ibadar, kuma ba yanda za a yi, ya fi mai ibadar. Saboda mai shehun ne yake son sa. To shi ne sai ya ce washe kautuhu yawman su a hali fa qala li, inji ce Ali Harazim ce na kai wa Shehu Tijani munin hali na. Ka ji muridi sadi, kai ƙoƙari kake ka nuna kai salihi ne. Oh, shi ya san wannan ba a koye wa shehi. Sai ni je na gaya masa ni ina da wata matsala gata, ta faɗa min wani mummunan halinsa bai rubuta ba. Sai ya ce la tukallimni al'ana fi shay'in min zalika.
Sai Shehu ya ce maka kar ka gaya mun komai cikin wani abu na wannan halayen naka. Sai ce kar ka gaya mun. To ai bai buƙata a bashi labari. Dama jira ike ya zo kawai. Ga wani can yana fama. Amma bari sai ya zo ya magana. Yana zuwa yana magana sai ya ce dakata tunda dai ka zo din. Eh. Sai ya ce wa fa'al ma Amurka bi, ka aikata abin da nake umartar ka da shi. Wa ashara ilayya bi mujalasatihi radiyallahu anhu. Sai ya ce min kawai ka dinga zuwa kana zaunawa da ni. Kawai shike. To ba kaga mun ga wannan wurasa an kawo ɗan daba mai sace-sace wurin shi Ali Harazim. Daga garinsu aka ɗauko shi, gari ya gari aka kawo shi. Shehu ya ce masa to ku bar shi a nan ku tafi. Me za a yi maka? Za ce ba abin da za a yi mai, zauna a nan shike. Shikenan sai ya zama salihi. Sai ya zama salihi. Ba wani abu ko rubutu ba mai ya sha ba. Kawai zauna yake yin ya zo in za su tashi su tashi. Sai ya washe shi kawai. To ka gani sai ya ce zauna tare da ni. Fa qultu lahu ya sayyidi ma afdalu halin nawafili halin nawafil wal azkaru wa ghairu zalika an mujalasatil ashiyahi. Wai me yafi ne, na fulfuli ko da zikirai da wani wannan ko kuma zama tare da shehunnai? Faqala bal mujalasatil ashiyahi afdalu, wato zama da shehunnai yafi. La yu'adiliha shay'un, wato ba ma a auna ta da wani abu wajen daraja. Fajilu satun baina yadai waliyin, wato zama nan gaba da waliyi afdalu min ad-dunya wa ma fiha, yafi daga wato duniya da abin da yake cikin ta. Lima warada, saboda abin da ya zo na hadisi da ya ce jilu suka baina yadai waliyin qadar halbi shatin, wato zaman ka nan gaban waliyi. Wani hadisi yana zuwa baina yadai faqihin. In annabi ya ce faqihun, shi ma yana nufin waliyi. Eh, yana nufin waliyi. Me ya ko muƙarana ce za ta nuna haka. Dan an ce faqihi wanda ya karatun fiqhu, to kuma ya su ga sunan har fatawa za su iya, amma in sun zauna cin naman mutane suke. Annabi zai kira nan faqihi? Kuma in ka zauna da wannan me zaka amfana da shi? Har ma wanda bai cin naman mutanen dan yana da fiqhu da tarin karatu, dan ka zauna da shi me zaka gane? Gashi dai an gaya maka wannan ɗan daba ne, kawai zama da shi ya daina daba, ba kuma abin da aka yi masa, kawai zuwa yake ya zauna, kawai zuciyar ta canja. To kaga ko wannan shine faqihu. Ko hadisin za a fassara sai a ɗau wannan, sai a ɗau ma'anar ta faqihu din. To annabi shi kuma faqihu yake cewa, ko alimi, duk in ya faɗa, ko hakimin, duk yana faɗa sunan ma'ana ne dai ta take koma zuwa ga waliyi. Eh. To wala shakka anna mujalasatahu radiyallahu anhu tiryaqu, wato babu shakka zama da shi radiyallahu anhu wato sirace ne na zuciya, mujarrabun lil amrad, wato wanda aka jarraba shi na rashin lafiya alqalbiya na zuciya, wal ilalin nafsiya da illoli na nafsu. Wa kam sau da yawa tu'radu lana wato wali gairina amradun, za a bujiro ko kuma ta'aridu lana wa gairina amradun, wato rashin lafiya za ta bujiro mana, ta bujiro wasu mu ma'anawiyatin, amma ta cikin zuciya, ba cuta ta jiki ba. Wata tarakamu alal qalbi, kuma ta daddanfara akan zuciya ta yawa, wato zulumatun da dufai duk su daddanfara akan zuciya. Ko radiyatun wanda take lulluɓe mutum, fatanjali bisababi mujalasati, nan take wannan dubban na kan zuciya sai su yaye saboda zama tare da shi. Sai ce walhamdulillah haqqa hamdi, wato rabo ya tabbata ga Allah gaskiyar yabansa, kama yan bagi li jalali, wato kamar yanda ya dace ga girman Ubangiji. Wala uhsi sana'an alaihi, ya ce bana wato ba za a iya iyakance wato yabo ga Ubangiji ba. Wato shi wannan zama da shehunnan da ya ce yafi ibada, a matsalar sa guda ɗaya ne mu da muke zama. Akwai sharaɗan zama, kuma Shehu Tijjani ya faɗe su, ya lissafa su. Nan a cikin Risalatul Fadl ana karantawa, duk an karanta. Waɗannan shi kuma yanda yake da wuya ke ibada da wuyarta, amma kuma shi zaman wannan adabun kawai su ne matsala. Shi kenan.
Da ƙyar muridai suke iya cika wannan adabu. Eh, ka gani? Dan nan wa min rahmatillahi nan wa yuqalu, ana faɗa ana cewa an-nazru fi taqi istiqamatu, kai duba zuwa ga mai taƙawa kawai, wato istiqama ce. Eh, me istiqama? Wato shine tsayuwa akan sha'anin addini, kafa ba ta rawa. Idan mutum ya samu imani, sai ya samu istiqama. Kuma wanda ya sami istiqama ba a canja masa ra'ayi, ma'ana ya samu soyayyar shehinsa, to in ya zai samu soyayyar shehinsa amma bai sami istiqama ba, zai iya canja saboda wani dalili. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul amantu billahi summa istaqim, qul amantu billahi summa istaqim. To waɗannan matakan ne muridai ba sa bin, sai ga mutum jarumi tsayayye, gobe ya lalace. To shine matsalar. To istiqama shine duk inda za a je a dawo ƙafarsa ba za ta motsa ba. Eh. To wajen a jarraba irin waɗannan abubuwan ne akan jarrabci mutum da wasu abubuwa na bashariya a ga ko zai gudu. Eh. Wa fil makhsusi karamatu. In ko ka kalli fuskar keɓantacce, ma'ana babban waliyi, to kana da karama ma, ko kuma Allah ne ya girmama ka ma. Wa min rahmatillahi bi abdihi wa inayati, yana daga rahama Allah da bawansa da inayarsa, an yi sakira lahu qalba makhsusin, Allah ya hore man zuciya keɓantacce. Shi ma yana daga cikin abubuwan da muke asarar su. Me wannan? Haka kawai kuɗibi ije na ƙaunarka, ka zo gabansa, kai kuma ka kasa yin ladabin da zaka ci moriyar wato ƙaunarsa. Sau da yawa muridai suna zaton soyayyar da suke wa shehunansu ce take ba su nuri, ba haka ba ne. Soyayyar shehunnan ce take ba su abubuwan. Suna da tsawo da a ce abu ne na zawiya na almajiri, sai a zo na ita maganganu har a bulle yanda manufar abin yake. Akwai soyayyar muridi, akwai soyayyar shehi. Shi muridi fa in ba su in so in zuciyar shehinsa bata so shi ba, ba fa zai amfana ba. To amma mustahili ne ka ji kana ƙaunar shehin kuma shi bai so ka ba. Ka ji yanda abin yake. Ko ka so shi, sai ka jira zuciyarsa ta so ka, sannan sai ya fizge ka. Don haka ko sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake ganin su, duk zaɓar su yayi, shi ya zaɓi kayansa, ba aikinsu ba ne. Duk darajar da ake ba su, wallahi shi ya ba su, ba wani ne ya ba su ba. Shi ne gaskiyar magana. Don haka za ka ji yana ta faɗar daraja ta sayyidina Abubakar da kansa, shi ya ba shi kyauta ya masa, ba wani abu ba ne. Sai ce ba fin kuye da komai ba, fin kuye da wani abu da ya tabbata a zuciyarsa. Bai fi ku sallah ba, bai fi ku azumi ba, Annabi yana faɗa. To haka shi ma muridi, in ya so shehin sai ya yi istiƙama a cikin san nasa, don san zai iya ɓarewa. Amma in ya yi istiƙama ya tsaya kamar wanda ya ɗau ƙwaryar ruwa kuma ƙafarsa ta tsaya kyam, ruwan zai tsaya, to sannan muhabbar shehin take ruwa, sai ta fizge shi, sai ta tafi da shi. To duk baiwa a nan ake yi wa mutum. Akwai karatu mai yawa akan wannan shi ma. Yawa. To shine sai ya ce, to in Allah ya hore ma zuciyar shehi, ba yana nufin kai yanda kake so ya kasa yi ma magana ba, a'a, ya soka, shine abin da yake nufi. To sai ya ce min ahli wilayatihi, wato daga ahalin wilayarsa. Wa yuqalu, ana faɗa ana cewa kullun nasi yuhibbuna al-makhsusa, duk mutane suna son waliyi. Wal hikimatu an yuhibbuka al-makhsus, amma hikima ko kuma walitta, shi abin keɓancewar ya soka. Eh, wa man lam yalqa sahiba basiratin, wanda duk bai haɗu da ma'abocin basira ba, ma'ana wanda bai haɗu da waliyi wanda yake da haske ba, yana yin tasarrufi, idan ya kalle ka yana ganin zuciyarka, kuma ya san abin da ke cikinta, ya san abin da ke damunka. Kai ne kake da isti'idadi, ma'ana kai kake da shiri, kai kake da tsari, ma'ana kai kake da adabu da zaka tsaya a kansu.
Ba zai taɓa zuciyarka ko ya ɗauko wani baƙin abu daga zuciyarka ya jefar ba, sai ka zo wurin da za a cire maka. Ka ji bambancin aikin shehi da muridi. Duk wanda ya tsaya a da'irar nan a wanke zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Jibril ya zo ya ɗauke ni, ya kwantar da ni, ya ciro zuciyata ya saka a cikin wata ƙwarya ya wanke, sannan ya saka ya mayar ya shafe. Misali, to annabin sallallahu alaihi wasallama wata martaba yake kai a sannan, ba a zo kafin sannan ba, kuma ba a makara an wuce wannan lokacin ba. To haka muridi yake. Shehi yana izina da zuciyarsa, yana kallon, yana ganin abin da baya so a zuciyarka, ba yanda zai. Kai ne kake da wani istidadi, kana hawa kansa, shi kuma zai zare wannan abu. Ajen da abubuwan suke. Ba aikinka ne yake taimakon ka ba, aikinsa ne, amma sai ka taimaki kanka. To sai ya zare wannan abu. To wanda bai da irin wannan shehin yake magana, shi yasa na tsaya ne bayanin wannan ne da ya ce sahibu basiratu. Ma'ana basira shine idan muridi mai basira ne, shine wanda in yana da imani ya sani, in yana da mahabba ya sani, in imani ya ƙaru ya sani, in imanin ya ragu ya sani, in wani sabon lamari ya shigo mai ya sani, in ya san wani abu da yake tare da shi ya fice ya tafi ya sani. Shine muridi mai basira, sahibu basiratu. Shine wanda yake da nurul basirati a jikinsa. Akwai kuma nurul basirati na waliyai wanda suke wannan aikin a cikin halitta, su kuma waɗanda su suke wanke zuciya su da ita irin ta waliyai. To in shehinka ba irin wannan ba ne, lam tantafi ko lam taftah lahu basiratu, wanda shi shehinsa ba mai basira ba ne, lam taftah lahu basiratu, shi ba zai zama irin wayannan masu basira. Wanda ba shi da shehi, bai zauna ya yi ta'alliki da mai fatahi ba, to ba zai samu fatahi ba. Saboda shine abin da ya faɗa a nan. Walaysa shaykhuka man taj'alu bainaka wa bainahu ahadan bilisanika. Ba shehinka ba ne wanda zaka ɗau alƙawari tsakaninka da shi da harshenka, ka ce ai wane ne shehi na, wata taqidu mashihatuhu ko bi jananika, ka dinga kudirce a zuciyarka ta shine shehinka. Inna ma shehuka, wato kaɗai dai shehunka, man jalabaka bi qalbihi, wanda ya fusgo ka da zuciyarka, ya fusgo ka, wa akhadha bi majami'i lubbika, ya kama hankalinka gaba ɗaya, tattaro ka, ko wa nan wa nafa'atka nazratuhu, kuma dubansa, kallansa ya amfanar da kai. Kuna zaune in ya kalle ka, ba wai kallo na ido ba, sai ya jefa maka wani abu a cikin zuciyarka. To wa haɗarka himmatuhu, kuma himmarsa ta gewaye da kai. Duk irin abin da yake kawai sai a ga kai ma kana yi. In tsayuwa yake kwana a tsaye yana salati, sai a ga kai ma kana kwana a tsaye kana salati, soyayyarsa ta fulge ka, kama a cikin jikinsa kake. Shi ne fa shehi, ba tsurutu ne shehi abin da ya faɗa shi a nan. Eh, nan unzurhu, ka duba ka gani. To wannan shine bayanin da yake faɗa. Shi amfanin yana da sauƙi, amfanin yana da wahala. Yadda mafi yawancin wahala take mu muridai wurin adabu ne. Idan kuma mun yi adabun, mun samu soyayyar shehunan namu, wahala ta biyu shine a cikin imtihani da bala'ai. A cikin imtihani da bala'i, kowane irin abu ka shirya masa, kowane irin abu ka shirya masa. Shine in kana muridi, musamman in Allah ya sa ka mai imani, mai mahabba, mai ladabi, to za ka sami inayatul lahi. Shine haske na Ubangiji zai ɗiɗɗiga a cikin zuciyarka. To ba hutu kenan ba, sai kuma bala'i sai su dira. Wayannan bala'an su ne za su wanke ka kulliyarka gaba ɗaya. To shi ma nan muna kasawa. Mafi ƙanƙanta kuma wanda ba komai ba ne a cikinsu shine baƙin talauci. Yau shine ƙarami a cikinsu. Akwai bala'ai hissiyai irin wayannan kamar talauci da raini da cutarwar mutane da cin zarafi da waye da tsangwama. Akwai kuma bala'in da ya fi shi tsanani, shi kuma na cikin zuciya ne. Shi kuma ya fi wannan matsanta wa ɗan adam. Kuma duk burinsa ya raba ka da wannan mai hasken, da wannan mutumin wanda yake da haske. Saboda shi wali ko ina ya kai iyakar wato muridi Ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da shi. To wani ƙudubin da kake zaune a gabansa jiran ka yake ka shirya, kai ne baka shirya. Annabi kake son gani, to gashi. Shi kenan sai ka ganka kamar a cikin majalisin sahabbai ga Annabi, kana mu'amala da shi. Daga wannan shehi naka da kari. An sha yin haka, mutane sun sani, gashi na a rubuce a littattafai da yawa. Kuma a zamanin duka nan namu sun kasance wanda wannan ta faru da su, mun haɗu da su da yawa, sun gaya mana. Kawai daga gaisa haka za ka za mun gaisa, mun je ziyara, Allah za ni sai ya ce to bari in ba ku tsaraba ku gaisa da Annabi. Sai su ga Annabi a gaban su. To ka gani, dukkanin shehunnai masu haske jira suke yi muridi shirya. In ya shirya, duk abin da ya nema da wanda ma bai taɓa tunani ba za su sai ya gan shi a ciki. To bari mu tsaya a nan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.